Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkan kuro haka da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To shirin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanan labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kana kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS a wannan karo, ya gana da takwarorinsa na ƙasashen Nijar, Benin da kuma Gine game da matsalolin tsaro a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Sudan na ci gaba da raba jama'a da muhallansu. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta damu da matakin Rasha na janyewa daga yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine. To suka cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kana kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS a wannan karo, ya gana da takwarorinsa na ƙasashen Nijar, Benin da kuma Gina Bisau a game da batun kafa wata runduna ta ƙungiyar ECOWAS da ta ƙunshi ƙasashen a wani mataki na shirin kota kwana bayan ficewar rundunar wanzar da zaman lafiya ta MINUSMA a ƙasar Mali. Sun tattauna ne game da wasu batutuwa da taron ƙungiyar ECOWAS na baya-bayan nan ya cimma. Yayin tattaunawar a Abuja ranar Talata, ɓangarorin sun kuma tattauna game da halin da ake ciki a Mali, Burkina Faso da kuma Gine, ƙasashe uku da sojoji su ƙwace mulki da tsinin bindiga. Ƙasashen Algeria da kuma China sun ƙudiri aniyar ƙarfafa alakar da ke a tsakaninsu a fannoni da dama. Wannan bayanin ya fito ne bayan ganawar da ta wakana tsakanin shugabannin ƙasashen biyu a ziyarar aiki da shugaban Algeria ya kai a ƙasar ta Sin. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya gana a ranar Talata da Xi Jinping, inda suka tattauna kan batutuwa da dama. Dama dai ƙasashen biyu sun sake jaddada aniyar su ta yin aiki don ƙarfafa mu'amalar su da hulɗar abokantaka bisa manyan tsare-tsare. A cikin 'yan shekarun nan ƙasar Sin ta zama kan gaba wajen shigo da kayayyaki daga ƙasar Algeria a gaban Faransa da kuma Italiya. Shugaban ƙasar Sin ya bayyana cewa tsawon shekaru 65 da suka wuce, Sin da Algeria sun kasance cikin dangantaka mai kyau kuma suna taimakon juna, kuma zumuncin da ke tsakanin ƙasashen biyu yana ƙara ƙarfi. Yayin ganawar shugabannin biyu, an rattaba hannu kan yarjejeniyoyin haɗin gwiwa guda 19 a fannonin fasahohin zamani, kayayyakin more rayuwa, kasuwanci da kuma zuba jari. Algeria dai tana son 'yantar da kanta daga dogaro da iskar gas. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya kuma gode wa ƙasar Sin bisa goyon bayan da ta ba wa ƙasarsa wajen shiga ƙungiyar BRICS. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake nuna damuwa game da rikicin Sudan, wanda ta ce yana ci gaba da haifar da hijirar jama'ar ƙasar zuwa ƙasashe makwabta. Kakakin babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya ce ɗauki ba daɗin da sassan da ba sa ga maciji da juna ke yi a ƙasar ta Sudan na ta'azzara matsalar raba al'umman ƙasar da muhallansu. Mr. Dujarric ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta damu matuka da karuwar wannan adadi, inda alƙalumman hukumar da ke lura da bakin haure ko kuma IOM ko OEM ke nuna cewa a makon da ya gabata kusan mutane 200,000 ne suka ƙaurace muhallansu a cikin ƙasar ta Sudan sakamakon yaƙin da ya daidaita ƙasar. Ya ce matakan shawo kan yaƙin ƙasar Sudan na tattare da manyan ƙalubale. Yanzu haka dai watanni 3 kenan tun bayan barkewar yaƙi a ƙasar ta Sudan, kuma tuni yaƙin ya raba al'ummar ƙasar sama da miliyan 2.6 da matsugunansu. Game da karuwar adadin masu tserewa daga ƙasar kuwa, hukumar lura da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ya zuwa yanzu adadin masu tserewa ta kan iyakokin Sudan zuwa ƙasashe makwabta ya kai kimanin mutum 730,000. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta ce bata ji daɗin matakin da Rasha ta ɗauka ba na baya-bayan nan na janyewa daga yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine ta Bahar Aswad. Ina mai nuna rashin jin daɗi kan wannan matakin wanda ƙungiyar Tarayyar Afirka ta goyi baya tun tashin farko, in ji Musa Faki Muhammad, shugaban kwamitin ƙungiyar, a shafinsa na Twitter. A ranar Litinin ne Rasha ta sanarwa Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya da kuma Ukraine cewa ba za ta sake sabunta yarjejeniyar fitar da hatsi ba wadda ta baiwa Ukraine damar fitar da hatsi ta Bahar Aswad. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce yarjejeniyar ta kawo ƙarshe a ranar Litinin, Amma Moscow ta ce za ta dawo cikin yarjejeniyar idan aka amince da sharuɗanta. A can baya dai shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi korafin cewa ba a mutunta wani ɓangare na yarjejeniyar da ta bayar da damar fitar da kayan abinci da kuma taki daga ƙasar. A jiya 18 ga watan Yuli aka raya ranar tunawa da Nelson Mandela ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 18 ga watan Yuli a matsayin ranar tunawa da Nelson Mandela, wanda ya yi rajin nema wa baƙaƙen fata 'yanci a Afirka ta Kudu. Marigayi Nelson Mandela ya zamanto baƙar fata na farko da ya fara zama shugaban Afirka ta Kudu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa Mandela jan gwarzo ne mai fafatukar samar da 'yanci da kuma daidaito tsakanin al'umma, wanda kuma duniya za ta ci gaba da koyi da halayensa na ƙwarai domin zama abin alfahari da aiki da shi nan gaba. Marigayi Nelson Mandela shine bakar fata na farko da ya fara zama shugaban Afirka ta Kudu bayan shafe shekaru 27 yana ɗaure gidan yari akan gwagwarmayar da ya yi domin kawo ƙarshen wariyar launin fata a ƙasar. Mandela ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da ya tsaya takara bayan fitowarsa daga gidan yari yana da shekaru 77, ya kuma sauka daga shugabanci yana da shekaru 82. Gudunmawar da ya bayar sakamakon jajircewarsa da kuma kyawawan manufofinsa ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta karrama shi ta hanyar ranar haihuwarsa, ranar da za a rinka tunawa da ita a dukkan faɗin duniya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.